Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa muna tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, a tsohon minista kuma jagoran NDC Kwankwasiya a halin yanzu. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum.
To ranka ya daɗe, watakila a hirar tamu kai tsaye za ta tafi ga batun mun san yadda aka buga a siyasance har aka ɗauko wata jam'iyya mai suna ADC. Daga nan watakila ba a jima ba sai aka ji kun faɗin NDC. Me ya faru a ADC? Watakila mutane suna son su ji menene ya koro ku daga ADC ɗin har kuka sake ɗauko wata jam'iyyar a cikin 'yan watanni watakila da su wuce 2 ko 3 ba.
To jama'a, assalamu alaikum. To ni na ɗauka za ka fara yin magana NNPP. Masu ce da kai abin da ya kore mu daga NNPP ya kai mu ADC, shi ya koro mu daga ADC muka shigo NDC a halin yanzu. Allah ya kawo mu wani zamani na siyasar zamani inda masu mulki da na gida da na sama burinsu shine kawai su ci zaɓe a banza. Shi ne ya sa waɗannan wanda suke gwamnatin jiha suka fara shiga cikin jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano, suka tsaga ta, suka yi faction, suka sa shugabanni da nuna cewar lallai nasu ɓangaren ma shi ne halattacce, da kuma yin abubuwa da yawa a wasu kotuna wanda da muke ciki, wanda ya sa wannan tsari muka ga in mun ci gaba da tafiya a ciki dole mu shiga matsala. Saboda haka muka ga a wannan lokaci abu ne fi dacewa shine mu canja alƙibla, mu bar musu wannan da suka lalata ita jam'iyyar NNPP. Duk da cewar har yanzu mutanenmu ne suke ciki ko mutanenmu ne suke sai da fom, amma yanayinta muka ce ba za mu ɗauki wannan haɗari mu zauna a cikinta har ya kasance mun samu babban matsala kamar yadda suke so a zo ranar zaɓe ba mu da wata jam'iyya. Wannan shi sa muka shiga ADC. A cikin ADC muka gane akwai manya-manyan matsaloli fiye da ma wacce take a cikin NNPP ɗin. Akwai shari'u wanda suke guda uku. Na farko wacce take muhimmiya shine wanda aka tafi na shugabancin jam'iyya, aka kai har kotun ƙoli. Kotun ƙoli ta fito da harshe biyu. Na farko, su 'yan ADC da suke ciki lokacin mu ma muna ciki, sai mana daɗi cewar shugabanni a sa sunansu. Amma maganar shari'a suka ce a koma kotun farko, High Court kenan, a fara sabuwar shari'a. Sannan muka ga minista na shari'a na ƙasa gabaki ɗaya ya tafi kotu da kansa. Abin da yake so shine a ma goge sunan ita ADC kwata-kwata daga cikin tsarin jam'iyyu, a soke ta. Na uku, wata kotu ta ba da sanarwar cewa duk abin da muka yi na congresses wanda muka yi a jihohi kuma nan mun yi, da kuma convention da muka je Abuja muka yi a kanta, ita ma aka ce duk a rushe. Gwamnati ta damu ƙwarai da gaske, suna so duk yadda za su yi su nakasa wannan jam'iyya. To wannan dalilai su biyun nan da NNPP da ita ADC, wannan su ne dalilai wanda muka bari muka shigo cikin wannan jam'iyya ta ADC. Yau kimanin mako 2 kenan, ranar 2 ga wata na wannan watan na Mai muka shigo cikin wannan jam'iyya ta ADC, amma a NDC, amma alhamdulillahi ga shi ta karaɗe kudu ga baki ɗaya, kuma tana karaɗe arewa a cikin mako 2. Da wasu wanda ba su gane ba, ko a nan jihar ko a waɗansu jihohi, musamman maƙotanmu, ba su gane ba, suna zaton abin da ya koro mu abin wasa ne. Har yanzu suna ciki, amma muna magana da su. Abin da ya koro mu ba wai don alƙaluman NDC ne ko ADC ba, haɗari muka gani muka bari. Da yawa shugabanni suna ta ƙoƙarin su kawo wasu dalilai ko su goge wannan abubuwa, amma babu wanda zai ce abubuwan nan da aka faɗa, maganar kotu kan guda uku ƙwarara, Babu su. Da akwai wani abokinmu da ya tafi yana ta kirari, ya so ya kai ƙarar kotu, ƙarar wannan jam'iyya kotu. In fact, ya ma kai ƙarar, amma kotu ta jefar da wannan zance, wanda yake nuna cewar kusan mu kaɗai ne yanzu babu wani case ƙwaya ɗaya a wata kotu wacce take tuhumar wani abin da yake ya shafi wannan jam'iyya ta mu. Mun yi congresses ɗinmu, mun yi convention ɗinmu, kuma yanzu wannan jam'iyya ta NDC ita ce jam'iyya ɗaya tilo wacce kullum tsarinta sama yake, ƙaruwa yake. Babu wani mutum da ya shigo cikinta ya bari. Kullum kwanan duniya, kwana biyun nan da na yi a Kano, kullum jama'a sai tururuwa suke yi. Mutane kuna gani yanzu ma waɗanda suka zo 'yan daga waɗansu jihohi muke ɗaukar hoto da su. Mutane suna ta tururuwa. Wannan ita ce jam'iyyar gobe a wannan ƙasar. Saboda abin da muke ciki yanzu, zaɓe zai zama 16 ga watan Januwari, gashi kuma muna kusan tsakiyar Mai. In ka lissafa wajen wata 8 kenan wanda za a yi kamfen, wanda dukkanin abubuwa za su fito da wanda suke wata propaganda mara kyau akan NDC, kowa zai iya gaji. Wannan jam'iyya ita ce ta ƙasa, kuma wannan jam'iyya ita ce mafita, kuma ita ce jam'iyyar da za ta zama sasanci tsakanin kurakuran da muka yi a baya, musamman nan arewa, da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya. Wannan jam'iyya ina jawo hankalin da mutane masu hankali, ba ma sai waɗanda suke ra'ayinmu ba, su yi rijista da ita. Wanda suke buƙatar su yi takara, su yi ƙoƙari su hanzarta yin rijista su yi takara. Kuma kamar kullum muna kira ga al'umma na wannan jiha ta arewa da Najeriya ga baki ɗaya, kowa ya himmata ya yi abin da ya dace domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya san inda ƙasa ta samu kai, musamman mu a arewa nan. Da arewa nan zaune take lafiya, amma cikin shekarun nan an samu matsala. Mutane waɗanda suke 'yan ta'adda suna nan suna ta yin abubuwa marasa kyau, da sauran waɗanda suka daɗe, musamman 'yan Boko Haram da sauransu, suna ta yi. Wani yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi signing da wannan jam'iyya ta NDC da kuma waɗanda muke zaton za su zama za su riƙe takara, sannan kuma mu daga nan arewa a samu wanda za su taimaka musu a yi shekara 4 a gama, sannan a zo a ci gaba da abin da ya dace a Najeriya.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zuwa wannan lokaci, kamar yadda yanzu ka fara alamtawa, jami'ar NDC ta nuna alamun cewa a nan za a gwabza a 2027 a tsarin da kake da biyayya. Ana kallon shi kansa tsohon gwamnan Anambra Peter Obi da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda ka faɗa, wasu suna alaƙanta barin ku jam'iyyar ADC da batun rashin hangen wai samun tikiti. Yanzu ga shi an shigo jam'iyyar NDC da ake tunanin cewar za a yi Peter Obi da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya kake kallon karɓar abin, duk da ka alaƙanta abin da propaganda ce ake ƙoƙarin shafa kashin kaji da shi Peter Obi, musamman a yankin arewa da suke kallon ƙabilansa da kuma sauran lamura na siyasa? Ya kake kallon karɓuwar jam'iyyar NDC a jihar Kano?
To, muna godiya ga Allah, nan wannan jiha muna da magoya baya masu yawa. Ka manta da 'yan siyasa masu faɗan maganganu iri daban-daban. Sai mu gode wa Allah muna da mutane waɗanda suke masu zaɓe, wasu su ce 'yan gangami, wanda duk wannan hayaniyar su ba su shiga cikinta ba kuma za su shiga cikinta ba. Duka inda Allah ya sa muka shiga, duk jam'iyyar da muke ciki kowacce ce, ranar zaɓe sunanta jam'iyyar Kwankwaso ko jam'iyyar 'yan Kwankwasiya. Mutane ba su damu da wancan alƙalman ko waɗannan letters da ake cewa kaza kaza kaza. Saboda haka wannan mu ba mu da matsala. Inda ma muke da aiki muke son mu wayar da kan mutane ba a Kano ba ne. Kano mutane Allah ya wayar da kansu. Kuma musamman da Allah ya taimake mu aka yi mana talla da butulci. Duk wanda yake Kano, musamman mutum miliyan 1 ɗin nan da dubu 29 da ɗoriya, duka a cikin fushi suke. An yi mana laifin da mu taɓa zato ba. Da yawa mutane za su ce an wa Kwankwaso butulci ko an ci amanar Kwankwaso. Da ma duk inda muke da masoya a Najeriya da ƙasashen duniya. Irin wannan butulci da aka yi Bana ji a tarihin duniya za ka sami irinsa, saboda ya haɗa ma da rashin hankali da rashin daraja da rashin mutunci. An yi mana irin wannan a baya, ma bai kai zafin wannan a gurin al'umma ba. Wannan an ɗauki tsarinmu, an ɗauki gumunmu, an ɗauki darajarmu, an kai wa marasa daraja a wannan jiha. Wannan abu ne wanda yake mai nauyin gaske, wanda shi kadai fushin da mutane suke akan wannan ba kaɗan ba ne. Shi yasa da yawa kana gani irin yadda suke ciki ko a cikin garin nan da kasuwanni, in sun je ana nuna musu wannan ɓacin rai da rashin jin daɗi da kuma nuna cewar abin da aka yi ba daidai ba ne. Saboda haka mu ai a Kano ba mu da matsala, musamman ta irin wannan yanayi da ya taso na cin amana. Saboda haka muna sa rai in Allah ya yarda za a yi zaɓe da ba a taɓa yi ba a wannan jiha tamu, a wannan ƙasa. Musamman Allah ya sa na samu wannan tikiti wanda sunana zai hau kan ballot da ni za a yi zaɓen a jihar Kano. Duk wanda ya jefa ƙuri'a, ba wai ka jefa wa wani ba ne daban, ka jefa Rabi'u Kwankwaso. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a gurin mutanen jihar Kano, musamman ma saboda tun da aka soma dimokuraɗiyya nan, tun First Republic, duk yawan nan namu da gogewarmu da wahalar da muka yi a harkar jam'iyya da siyasa, ba a taɓa samun wani vice president a jihar Kano. Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, kuma wannan in Allah da za a gyara shi, jihar Kano za ta samu wannan mukami ɗaya kenan. Na biyu kuma ya buɗe ƙofa one way na samun shugaban ƙasa daga wannan jiha tamu. Duk wani irin baƙin ciki da ake cusa mana na kwashe gumunmu da kwashe kayanmu da duk abin da ya kamata a kai shi ƙarshen duniya, in Allah ya yarda nan gaba za a kawo shi cikin duniyar inda zai wa jama'a amfani. Saboda haka yana son mutane da kishi da sanin ya kamata da dattako a jihar Kano da arewacin Najeriya da ba Najeriya gabaki ɗaya, domin 'yan arewa da suke kudu waɗanda suka gane ma menene halin da ake ciki suna nan suna ta yin rijista domin huce fushi. To muna fatan nan ma a jihar Kano mutane da arewa, musamman nan maƙotanmu North West, su himmata ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewar an yi abin da ya dace, abin da ba za a zo a yi da na sani ba.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane sun wayi gari a 'yan kwanakin nan da kalaman Peter Obi na cewa zai yi zango ɗaya ne kaɗai. Wannan ya bujiro da abubuwa da dama sassa daban-daban na ƙasar nan na tambayoyin cewa anya kuwa zai cika wancan alƙawari idan Allah ya amince ya zama shugaban ƙasa. To kai a gogewarka da mu'amalarka da mutanen can na duka sassa ma na Najeriya, kana da ƙarfin imanin Obi zai cika waccan kalma ta cewa zai yi zango ɗaya ya saki dama?
To, a yanzu dai mun sa hannu da mu da shi Peter Obi da sauran dattawa na Najeriya cewar jam'iyya matsayinta kudu za su yi wancan, kuma jam'iyya ta sanar da wannan ran da aka yi wannan convention inda aka tabbatar da shugabanni na ƙasa. Bayan wannan, nan gaba ran da za a yi zaɓe a ƙarshen wannan wata na ɗan takararmu, a wannan rana shi ma Peter Obi za mu fito da takardunmu, za mu bayani na mun sa hannu tsakaninmu da shi. Duk da dama ana ta faɗa cewa sau ɗaya zai yi, to amma ba da gwada sai ya ce watakila ma ya ce sau biyu zai yi. A cikin harkar muke mu ne maganinsa. Dan an zo an ce za ka yi, mun yi alkawari da kai, mun rubuta, ka faɗa, duniya ta ji, to mu ba tumakin siyasa ba ne. In mutum zai yi, shi kenan, ya zo zai yi, to shi kenan, Allah ya baka sa'a. Shi kenan a raba gari, kowa ya ɗau nasa a tafi. Ko muna ganin arewa ga baki ɗaya a lokacin nan za ta fito ta zaɓe mu. Amma idan duk arewa suka ce a'a, sun yarda shi ne zai ci gaba da yi, amma za mu ba su zaɓi. Arewa suke so ko kudu? Kamar yanzu mun ba da zaɓi a yi kudu, saboda mun san zaɓen da za a yi yanzu na sa Kirista ma a gaba shine maslaha a siyasar Najeriya.
Bisa wani Bisa wani dalili?
Mun yi kurakurai. Mun yi kuskure.
A baya?
Yi, yanzu ma waɗansu suna ta yi. Ai Muslim Muslim mun taɓa yi. An yi Abiola da Kingibe. Ba wanda ya ihu ce da mu Kingibe, saboda mu aka yi, ina deputy speaker aka yi. Abiola ya fito saboda cancanta, an zaɓe shi a Kano, an zaɓe shi a ko'ina, ya ci zaɓe. Ya tashi ɗauka sai ya ɗauki Baba Galadima. Amma ba tare da an fita da sunan Muslim Muslim.
Fita da harkar siyasa aka zaɓe su kuma suka zama.
Shin hakan yana nufin kenan
Ina zuwa. Wannan zaɓe da aka yi musu ba a kira ne ba, saboda haka kura ba ta tashi ba. Amma wannan da aka zo zaɓen sai zamanto da ma maganar Muslim Muslim ita ce a gaba. Wannan ya tada hankalin mutane da yawa waɗanda ba a musulmin suke ba nan, da kuma mu da muke musulmi da muka san illar kirarin wannan, kuma zai tashi masu bacci waɗanda suke za su zura ido a kai, za su tashi ɗau mataki wanda a wancan lokacin ba a yi haka 1994. Amma yanzu ko ina an tafi har ƙasashen duniya. Duk maganar da mutane suke ji cewar a Najeriya ana kashe musulmi, Kiristoci, ana waye, mu mun san ba haka ba. Su ma masu faɗan sun san ba haka ba. Amma magana ce ta in an ga da wata rigima ko ana neman tsakaninka da wani, in mutum ya niyyar marinka ba zai zo kawai maka maka mari ba, sai ya soma cewa da kai wai me yasa ka zagi kakata, me yasa kake hararata, me yasa kake ko kai harara ko baka harara ba. Kamar labarin ɗan tinkiya ne da zaki ko wani abu dai mai son ya cinye ɗan tinkiya. Ta zo suka ce kai kai min laifi ka shanye min ruwa, ya ce ba shi ba ne. Kai ne kai kaza, ba ni ba ne. Mamanka ce ta shanye min ruwa. Sai ce da ni ran da ma aka haife ni ma nan. Haka dai aka yi ta yin labari har aka kai aka kama ɗan tinkiya. Ku ji irin wannan labarin ne. Saboda haka kurakuran da muka yi a halin yanzu na mutanen mu waɗanda ba su gane ba. Shi sa kuma a nan gurin da nake interview da ku sau dubu na gaya muku kowa ya ƙoƙari ya tsaya inda ake don mu samu mu tsira da mutunci. Mu da muka shiga siyasar nan, ni da nake yi don mu tafi gani. A yanzu ba ina yi don wani samu tuwo ko in tara kuɗi ko in tara wasu abubuwa ba. Ina yi tsakanina da Allah, kuma ina yi ne don kare mutunci da darajar abubuwan da muka yarda da shi, tun daga kan al'adunmu zuwa yarenmu zuwa addininmu da sauransu. Kuma mu mun san yadda za mu yi mu kare, kuma aikin da muke ta yi kenan kullum dare da rana. Yayin da malami yake ta tilawa, yayin da mai kuɗi yake ta ƙirgar kuɗi, yayin da saraki yake taƙama, yayin da wane yake kaza, ko kuma 'yan jarida kuke ta je ko tambayoyi, haka mu ma muke a harkar nan tamu. Kuma Allah ya ba mu daraja, mun samu dama duk karance-karancen mu da yawa a ƙasashen Turawa nan muka yi da sauran mutane ƙasashe a duniya. Duk wani mutum abin da zai fito yi za mu ɗauka, za mu gane shi. Saboda haka nake roƙon mutane to Allah da Annabi, musamman mutane masu daraja, su ja bakinsu su yi shiru. In ko mutum zai shigo ne a matsayin siyasa, kar ka shigo a matsayin kai mai sarauta, kar ka shigo mana a matsayin kai malami. Masu daraja su shiru, marasa daraja kuma ga kunan matasa, ina jin lafazinku in kuma kuna yin abin da ya dace. Wannan 'yan social media namu da suke yi, ina jin daɗi. In mutum ya taho da harkar daraja, a yi masa daraja. Sai mutum ba shi da kunya ya fito kai kai wani profesa ne ko wani mai taɓin hankali, sai mu cuno maka mai taɓin hankali irinsa. Tunda duk sanda aka yi maka a shari'a dubu, ko kakarka tana kabari ko tana nan da rai, sai wani ya zo ya ce da kai ka gane kakar nan ta kwanta lafiya. Saboda haka tsarin da muka shigo da shi a harkar siyasa, mu ba mun shigo ba ne muna tsoron 'yan arewa ko muna tsoron 'yan kudu, duka muna son su, muna girmama su, da 'yan kudu da 'yan arewa. Wanda kuma yake magana ba zai yi siyasa da Bayarabe ba, ko siyasa da Inyamuri, ko siyasa da wani ɗan Tibi da sauransu, to wannan ɗan siyasar cikin birni ne na Kano ko ƙauyenmu Kwankwaso ko wani guri, duk za ka iya ba da su. Amma haka muka fara mu ma. Amma yanzu mun kawo darajar da dole mu yi da su, dole ka yi da Kirista, dole ka yi da musulmi, domin duk musulmi sun zo sun ce a'a ga yadda suke so, ba lallai ne jihohinka ka ci abin da ake so. Mu kuma so muke mu nasara. Ba za mu iya yin nasara ba a kan abin da muka sa gaba sai mun ci zaɓe. Ba za ka ci zaɓe ba sai ka haɗa kowa da kowa. Kuma niyyarmu ne kowa adalci. Kuma niyyarmu shine mu abin da muka je wakili, domin yanzu kudu da arewa ne. Yanzu ni na shiga arewa nake wakilci. Duk mutumin da ya ce zai tsallaka kogin Kwara ko na Benue da abubuwan da suka yi za mu gaya masa wannan ba daidai ba ne. Kuma a yanzu dai cikin yadda Allah suna girmama mu, ba yadda za su yi su ɗauke mu tumaki wanda suka sai abin da suke so za su yi. Tunda ko mutum one term za ka yi zango ɗaya, ai kana so ka gama da lafiyarka da mutuncinka. Saboda haka za mu shiga cikin, ko in ce mun shiga cikin wannan tsari tun farko da kyakkyawan niyya, har yanzu kyakkyawan niyya tana nan. Ko muna fata da Allah da Annabi waɗanda suke yin abin da zai cutar da arewa su kula. Wasu suna nan Shugabanninmu wanda su gane ba abin da suke so, gani suke shine kawai zai fitar da Arewa. Wani ma cewa yake wai su ne Arewa, ko kuma su Rabi'u Kwankwaso suna wane ne na Arewa. Ai tarihi yana nan, kuma na ganin matasanmu a social media da sauran talabijin da rediyo da jaridu suna ba su amsa. Tarihin kowa yana nan, ba yadda za ka yi tarihinka kowa ya sani, sai kuma ka zo ka ce za ka canza, ka faɗi abin da yake na ƙarya, mutane suna jin ka. Domin Bahaushe ya ce in mafaɗin magana wawa ne, mai jinta ba wawa ba ne.
To, duba da wannan ta yadda tattaunawa ta nisa tsakaninka da Peter Obi, shin za ka shiga a primary election tsakaninka da shi da sauran 'yan takara, ko kuma kawai za ka janye masa ne?
Ai ba zan yi zan ba. Ai tun kafin mu shiga da ma jam'iyya ta ce ta kai kudu, da ni da wa'anda muke cikin wannan jam'iyya na Arewa mun ce mun yarda, amma bisa ga sharaɗin one term zai yi. In yayi one term zai dawo. Kowa ya san irin daraja ta a cikin harkar siyasar Najeriya. In ka bi haka kawai zan iya fito maka da dalili dubu akan a yi firamare, kuma muna sa rai za mu ci. Wanda ma suke ta cewar firamare ne yasa muka fito daga cikin jam'iyyar ADC, su tuna mana gumurzu da aka yi a Lagos. Ai mun tafi Lagos mu imu, kuma kowa ba gidansa ba ne. Muka je, kowa ya san wannan na ɗaya, kowa ya san wannan na biyu, kowa ya san wannan na uku da sauransu. Saboda haka wannan shiga siyasa baya shiga ce baya son zaɓe ko firamare ko sakandare, to mai wanki ne irin namu na gargajiya da ba sai taɓa ruwa. Mu ba ma jin tsoro, kuma harkar siyasa kamar wasa ne. In yau Arsenal ta cinye ko kulob kaza, ko kulob kaza ya cinye kaza, duk wannan abu ne wanda za a gama a tafi sai a sake shi. Haka muke yi, kuma alhamdulillah ni ba gaggawa nake ba. Ko da na gama one term a nan a Kano, na bar nan 2003, na gama Minister of Defense 2007, ai abokaina da yawa suna neman takarar shugaban ƙasa. Duk irin su Abdullahi Adamu, irin su Peter Obi, su Sam Obi da sauransu, su Donald Duke, wanda suke duk su ne 'yan takara. A wannan lokaci Allah ya sa aka ba Umar Shehu, Umar Musa Yar'adua. Wannan ya wuce, amma ni ba na neman shugaban ƙasa sai da na dawo Kano na 2011 muka yi, na dawo na gama aiki na tsaf, sannan ne gaba. Tun daga lokacin ne ko ba abin da zan dawo a nan, ko da na sanatar 2015, ba na yi ne don na son sanar ba. Ra'ayina da hankalina baya can, saboda muna son gurin da yake za ka baje capacity, gurin da za ka tsaya, ba gurin da za ka ɗaga hannu kana cewa a baka dama kai magana, ka yi magana da a yadda kuma a kai wani a matsayin shugaban ƙasa ko wani abu jefa da ita. Wannan alhamdulillahi an yi abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda yanzu an shirya na wannan aiki, kuma an shirya duk wani wanda yake a wata jama'iyya ko kuma wanda suke jama'iyyar mu, kamar maganar da ake na shugaban ƙasa, in ya zo ya ce zai sake wucewa, ai an ga abin da aka yi shekara ta 2015. Ai da muka ɗauki mataki dole aka canja, kuma dole ya dawo arewan, kuma alhamdulillah abubuwa suka tafi yadda ya kamata, in dai ba dan su wanda suke shugabannin sun yi mana ba daidai ba.
Your Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda kusan ana iya ganin cewar jam'iyya ta mika tikitin takara ga kudancin Najeriya, wato jam'iyyar NDC. Akwai wani tsari a matsayin ku na jagorori daga arewa da ƙofa tattara irin matsalolin da za a fuskanta idan nasara ta zo ta ɓangaren Peter Obi ɗin?
Ai dama yana nan a cikin blueprint ɗinmu. Akwai abubuwa da yawa wanda muka shirya, wanda tun a debate na wannan muhawara da aka yi ta yi kafin zaɓen 2023, daidai da ɗauke tallafin mai. Ai mu a jam'iyyar NNPP ai mu yarda da shi sanken. Ai abin da muka ce shine za mu fara kashe cin hanci da rashawa da yake ya shafi wannan ɓangare. Mai ne za a kawo shi jirgin ruwa ɗaya, a rubuta sunansa, a sake rubuta sunansa, a sake rubuta sunansa. Mota ɗaya ce za ta tafi ta je ta ɗauko mai daga Lagos, a rubuta sunan tankar, a sake rubuta, a sake rubuta. Mai za a ɗauko a kawo shi cikin Najeriya, shi ke sai a tsallakar da shi duka, ta tafi Nijar, a tafi Chad, a tafi har Central Africa. Aikin waye hana wannan? Aikin gwamnatin tarayya ne. Mutane wanda yake cin hancin da rashawan da yake ciki shi kaɗai idan ka gyara, jama'a za su sami sauƙi. Saɓanin wannan ran da aka rantsar da shi, bai ma sauko daga gurin da yake magana ba, shi ya cire shi gaba ɗaya. Wannan ba haka ya kamata ba, kuma ba daidai ba ne. Kuma kowa ya yi rayuwa lokacin da muke a nan Kano, ai mun yi maganin cin hanci da rashawa. Mu muka shigo da tsarin a biya kuɗi ta cikin a yanar gizo. Mu muka fara a Kano, ba a Najeriya, ba wai gwamnatin tarayya ce ta fara.
Duk wani abu wanda yake na zamani na irin su certificate ɗin nan da sauran gwaje-gwaje da sauransu, mu ne muka fara a jihar Kano da sauran abubuwa. Duk yanzu wannan da na tabbata da za ku tuna duk abin da ake cewa su security vote ɗin nan da gwamnoni suke ɗiban kuɗin banza ba gaira babu dalili. Ni wanda na gada na gani yadda ake da wannan muka dawo muka gada shekara ta 2011, rana ɗaya sai a ɗauki miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sau 10, sau 12. Miliyan 10 amma sai karkasa sau 10, sau 12. Duk wani takardun muna nan muna tare da duk irin wannan shine za ka ga kuɗi daga an biliyoyi, kamar yanzu kuna ganin trillion, kamar yanzu kuna jin an ɗauki biliyan 800 saboda shugaban ƙasa a yi masa kamfen. Garin rabon kuɗi ma ɓarayi suka kama faɗa har muka ji labari. In ba da haka ba dan ɓarayin da suka saci kuɗin sun na faɗa ba, da ma ba za ka sani. Irin su ne fa za a kawo su Kano, kai su Sokoto, kai su Enugu, a rinƙa sayan bayan Allah da aka tsiyata ba gaira babu dalili. Yau na zaga gari, alhamdulillah, na ga mutane sun fi musu ne da godiya Allah. Domin halin da ake ciki, in ba wanda yake harkar jama'a ba, to ba lallai ka gane ba, domin kai kanka kawai ka sani. Mutane suna cikin wahala. Yau ɗin nan wani ba na nan ba lafiya, ba zai iya zuwa asibiti ba, sai dai a yi masa tunani ko a yi masa wani yana nan yana son ya je ci abinci, bai ci na rana ba ma ballantana yanzu, bai kuma san inda zai samu ba. Wani yana nan yana tunanin ya zai samu taki. Wani yana nan an karya masa noma. Yanzu ga mu nan duk wanda mu da muke harkar noma, da wuya ka sayar rabin kuɗin da ka kashe a cikin gona. Duk wannan abubuwa ya zo a maimakon ka shigo da kaya, mu a tsarin mu ai manomi za mu taimaka, a sai masa taki cikin sauƙi, a ba shi kayan tarakta, a irin wannan abun sai kamar yadda muka yi a gwamnatin Kano, a taraktoci muka bayar cikin sauƙi, da shanu muka ɗauko mutane daga ƙauyuka da garuruwa muka ba su shanu cikin sauƙi, da ƙarshe ma muka ce mun yafe musu ba kuɗin sai su ƙara. Haka ake taimaka yara ga su nan irin wanda suke yin daidaita sahu ɗin nan. In ka fita sai ka ƙirga kafin ka gama zaga garin nan sai ka ga kusan miliyan suna yawo a cikin gari. Duka mutane ne, wani ma ba nasa ba ne ma ba, amma haka ya fito da shi, a nan zai samu ɗan abin da zai ci, a nan zai je ya biya balas, a nan zai yi kaza, zai yi kaza. Irin wannan ya kamata, shi yasa muka sayi motoci wanda yake taya uku ka bashi taya huɗu, wanda yake ma za ka yi ka bashi bas ka bashi kaza. Duk abin da ake na rayuwa na siyasa ai na mutane ne, ba na kai kaɗai ba. Ka kwashe kuɗi, ka tafi ka je ka sai gidaje a ƙasar waje, ka tafi ka je ka sai gidaje a Abuja da Lagos da Kaduna, ka je ka sai gonaki da kuɗi wanda ba za ka taɓa amfani da su. Duk waɗannan abubuwa shi yasa mutum ya gama ga su nan duk idonsa sai ya zazzare, da wa'anda suke kai suna tsoro, da wa'anda suka yi suka gama, mutum ba zai sake ba. Ko yaya aka ji kayan motsin za ka yana da an ce da kai kyak sai kenan sai ka je kana ina iya mutum na tura. Irin wannan abubuwa ba sa taimakon mutum. In kana so ka samu kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa, ka so jama'a, ka taimake su. Damar da ka samu za ka yi wa mutane institute ɗinmu za a gyara su, za a yi kaza, matasa su shiga, za a kai mutane ƙasar waje. Sai fa ba daga gidan kakanka za ka ɗauki kayan. A furuban ne fa kana zaune a kujera cikin airport kina jin daɗi. Allah ya kai ka wannan daraja. Amma kai tunani kake ka kwashe ka ba 'ya'yanka, ka kwashe ka ba kanka. Irin wannan abubuwa muke jawo hankalin mutane. Musamman wanda suke da dama, wanda suke kai yanzu, wanda ba su ta yi musu yawa ba, da kuma wanda za su zo su zo su tsaya su yi abin da za a yi. Yanzu mu a Kano ba mu yi sakin ɗin layi ba, ga layi wanda suke na 'yan gari. Duk wanda ya shiga har gwamna ɗin nan, shi wannan ina jin labarin wai ba a sa shi. To kan me za a ce da duk irin waɗannan abubuwa ne in ka shiga gurin mutum kana kamar yanzu mutum ne ya shigo gona ya rinƙa yawo kuma yana son a bashi muƙami ko mu taimake shi riƙe muƙaminsa, ka ce kai ba ɗan Kwankwasiyya ba ne. To ɗan menene me ya shigo da kai? Ƙungiya ce fa. Allah ya taimake mu tun daga 1999 zuwa yanzu. Su sun shigo cikin mu suna bin mu suna sai mana likimo har suka zo suka ga sun kama kujera. Suna zaton ai kujera ce a lokacin nan 2015 ai kujera ce. Sun ɗauka ba wai a mutunci da daraja da abin da ka gina ba ne, a'a kujera ce. Ina kujera ta su kai? Duka ɗaya shekara ta 2019 muka yi ɓancikali da su. Suka fita suka dinga kuka suna ihu suna ɗaukan kwanon sarki da kankara a ciki. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi kuma darasi ne a gurin kowa. Ashe mu nan da muke ta yin abubuwa ake ta yaƙi, ashe su wannan yaran namu ashe duk idonsu na. Ashe su suke sha'awa. Ashe mu abin da muke ɗin kujerar da ya suka je ba ta ci a gaban su.
To shi sa tun da dimokuraɗiyya ta haka, kowa wannan kiɗan sai ya yi rawar irin gidansa. In kana Kwankwasiyya za ka zauna Kwankwasiyya, kuma da yake yanzu an kusan zuwa fitar da ɗan takara, ina jawo hankalin waɗanda za su shiga, yo Allah su yi annabi, in ba sa da aiki kar ma su ɓata mana lokaci, ta ɓacin rai, su kuma su ɓata wa kansu. Yanzu wannan gwamnati suna bacci, ba za su iya bacci. Wani ya haɗu gatari malam a Kano, ya za ka ce za ka iya bacci ko za ka yi wata sana'a? Menene amfani yanzu ka tambaye su me yasa suka yi? Wanda yake zaton Rabi'u Kwankwaso ba zai ci tuwo ba, ko ɗan Kwankwasiyya ba za su hau keke ko babur ko su yi kaza ba. A yanzu sun ga duk suna yi, kowa yana tafiya lafiya. Yanzu mai waƙa ma ya ce mu ne muke gindin goshi, su kuma suna hasada ta ba gaira babu, kuma su ne gaba. Saboda haka don Allah mutane, musamman wanda baya fitar nan gaba, in mutum ya san baya ra'ayi, Allah kai kada ka sake zuwa ka je ka zauna ka zo shi kenan sai an yi an gama in rashin mutunci da rashin daraja, ka tafi mutane suna hararar ka kana hararar su. Wannan ina ganin sai mu gode wa Allah, duka wannan abubuwa da suka faru an kai matsayin da yake mu 'yan Kwankwasiyya, 'yan kishin ƙasa da suke jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya, babu za mu ce da Allah sai.
Sun Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ana ganin cewar duk jigajigan siyasar jihar Kano kusan sun taru a jam'iyyar APC, wanda ake ganin cewar jam'iyyar ku sabuwar jam'iyya ce, kuma ƙalubale ne wanda ake ganin kamar duk wani wanda zai faɗa a ji a siyasa sun koma can ɓangaren. Kuna da ƙarfin gwiwa da za ku iya bugawa da su, musamman idan aka fitar da 'yan takarkaru, ganin cewar su karo na biyu ne kuma al'umma suna cewa sun shaida aikata aikatan da suka yi?
Kai ka ce ka manta abin da ya faru 2019, waye bai koma ga tafiya ba? Duk wannan manyan sunaye, ai duk sunayen banza ne. Suna dama da kai sunan banza gara ma kai baka da suna, sai a kyautata maka. Amma ka zo ka fitsara kafarka, kowa ya san ka, wannan sunan wannan suna ne. Kuma dama ai mun so muke duk ma su gama taruwa. Su muke duk a ƙasa, ai kuma sun taru. Kana jin gwamna shekara 30, wannan shekaru gwamnoni 30 da wani abu a cikin 30 duk suna gudu. Su gwamnoni suna maganar a zo a sata musu ƙuri'a. Ba ga wanda zai zo Kano ya sati ƙuri'a. Shi kuma sai yana zaton yana da gwamna, yana da su wane ne, su wane ne. Duk hira ce. Yayin da aka zo ai wannan dimokuraɗiyya inda ƙarfin yake, inda dimokuraɗiyya ce ai talaka bai ran da ya zo sa ya ce ga inda yake, ba wani abu wanda za su biya. Duk maƙaryata ne. Dukkaninsu ma yanzu siyasa ta zama duk yaranmu ne shirme, wa'anda ma ba su gane da mutunci da daraja ba, wa'anda suke zaton samun kuɗi ko jiniya ita ce wani abin kirki. Mu yanzu mun wuce yanzu nan. Mu yanzu abin da ke kan mu ma ya za mu ɗauko mutanen da za su yi mana. Amma cin zaɓe a dai Kano, Allah na tuba, kana ganin su suna yawo kamar jaba a cikin jihar Kano, suna zagawa ana nuna su da baki. Me za yi wanda lalacewa ne a duniya kana mulki ba taɓa irin wannan ba. Ko Gandujen da duk lalacewa Ganduje, ina jin ba a yi masa irin abin da ake wa gwamnati. Kuma saura kusan shekara tun sai Januwari za a yi zaɓe. Kuma in Allah da ba wani kuskure da za a yi, kuskuren mai wa za mu zaga, wa za mu ci mutunci? Kuma sai an ce mutum ya zaɓa, waye baya ji a jihar duka yanzu? A Kano, a Arewa, har kudun ma. An ɗauki kaya kawai shi kenan, duk wani abu za a je a kai wa wasu ‘yan gata. Mu adalci za mu, amma dole sai an kula da talaka ko me za a yi. Kuma abin da muka yi signing da su Peter Obi kenan, da shi muka yi signing da jam'iyya duka yanzu ma sun gama fito mana duk abin za mu zauna mu faɗi namu su faɗi nasu, kashi uku nan duk mun yanzu ana rubuta a kuma da shi za mu zo. Ba za mu zo da wani zage-zage ko cin mutunci ko wani ba. Ga abin da za mu yi, kuma dama an san tarihinmu, ba ma sai mun faɗa ba. Shi yasa kake ganin duk masu hankali gabar da yamma, kudu da arewa, duk matasan nan namu da muka kai karatu ko ina duniya yanzu sun zo sun gane su ma abin da muka yi mafiya yawan su haka. Ƴan kaɗai ne maciya amana wanda aka kashe musu kuɗi, mutum babansa ko keke bai, amma ya zo yanzu ya zama shi ne fitinanne, ya je ya yi ilimi, ga sunan jefi jefi muna ganin muna jin. Saboda haka mu aikin alheri za mu ci gaba, mun ga alherinsa, ba mu da kuɗi, ba mu da waye, mun ci zaɓe lokacin 2019, mun ci 2023 da sauransu. Kuma alhamdulillah ba abin za mu ce da Allah mutan jihar Kano sai ya. Tun da muka soma 1999 ɗin nan, ni tun 2091 ma da na shiga siyasa, duk wani abin da za a zo sai ka ga abu daban. Kar ka manta da wani 2006 hayaniya ta waya ta Buhari ta zo, wanda ma ya yi ci zaɓe a lokacin nan ma ba shi ne ci firamare Buhari ne, ko da yake Allah ya san Allah shi ne Allah, aka zo kafin ma sakan tabbata ta faɗa.
Tsakanin Buhari da
Your Excellency, tun da ka taɓo wancan maganar, bari mu ɗan koma baya, musamman alaƙarka da gwamnatin jihar. Ana ganin wannan gwamnati da ka dasa da hannunka, wai yau sai ga ka dawo ɗan. Shin idan ka koma gefe wataƙila kai kaɗai, ya kake ji, musamman tunda alal aƙalli wasu ma har yanzu gani suke yi wai shin mafarki suke ko kuma abin da yake faruwa gaske ne? Shin ya kake ji idan ka koma gefe game da abin da yake?
To, ina jin ku da kuke ganin haka ba ku da yawa. Ai kowa ya san gaskiya, kowa ya san wanda aka yi na cin amana, kuma duk duniya sanin mu wannan ba labarin da babu ina cin amana inda zai nasara da waɗanda suka fara yi 2015 da sun ci nasara. Ko kuma duk abin da suke yi ai ba aikin su ba ne, sa'a suke suna da ba da wannan gwamnatin tarayya ba, da duk kuɗin da suka tunanin sun ɗiba da rashin mutunci suka yi mutane da lalacewa su da kafa. Yanzu ya nake ji da wannan gwamnati? Ai ni lafiya ƙalau. Ai ni abin da ya dame ni yanzu mu zauna da mutane lafiya, in aikinsu ya taso mu taimaka musu bakin iya iyawanmu, in aikinmu ya taso su ma su taimaka mana bakin iya iyawanmu, kuma mu rabu da al'umma lafiya. Ai wannan abin da ya rage kenan. Ni ba zan sake yin gwamna. Ko da ma constitution an gyara, ai kamata yi wani ya yi gaba, yanzu kuma na bayan mu kuma su ma ciccika su da ranka da lafiyar ka rinƙa ganin kamar yadda na ga PA ya zama gwamna, yanzu so nake wani PM ma in Allah ya yarda, ko SA ko wani abu, saboda mun testing ɗin structure. Yanzu mun gane ko kai ɗin nan muka zo muka ce ga Kabara shine ɗan takararmu. Ai ba ma za a nemi fuskar ka. Ai jama'a tafiya za sun da su yarda da mu. Shi yasa muke sa rai waɗansu da yawa sun ba mu shawara. Akwai wani Alhaji Ado Muhammad daga Umu da suka shi ne ya fara zuwa ya bani shawara. Duk wanda zai karata mu Qur'ani, kowa ya gan shi da Qur'ani. Ya rantse da Qur'ani, ba ni zai rantse a mutan Kano masu zaɓa. Domin su san cewar waɗanda muke sawa su ne da ni. Su gane cewar wannan abin hali ne. Waɗansu da yawa waɗanda suke ganin da abun na wasa ne, wani suke kamar fulan ne aka fito a yana ne fulan a cikin jama'a jihar Kano. Ai an wuce wannan. Inda muke shine mu samo mutane masu daraja, masu mutunci, waɗanda za su suka san alheri, alherin misali mu da muka fito da su su gane mu, kuma su gane alherin da al'umma ta yi musu. Yanzu wannan gwamnati ta samu miliyan 1.29 ya wanda ya talaka wanda ya fita ya je zaɓe miliyan 1 duka an ci amana. To wannan nake kallo ni sai in ji daɗi in gode wa Allah cewar gashi gashi. To mutane da yawa za a gani wasu sun yi kuka, wasu sun yi hawan jini, wasu sun yi shiga asibiti, wasu sun yi kaza, sun yi kaza. Yanzu kowa ya jira jira yake Allah ya kai mu wannan lokaci domin a ɗau fansa.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wata kalma mafi girma da gwamna ya fi amfani da ita ita ce batun Kano First. A matsayinka na ɗan kishin ƙasa da ko da yaushe kake siyasa don talaka na ƙasar da kake faɗa. Ya ce makomar Kano ya kalla da kuma yanayin yadda akan samu tsamin alaƙar siyasa. Ya ce bari ya ƙoƙari ya ɗinke ɓarkoki tare da kuma kallon jihar Kano a kai ta wani mizani wanda wata kai ma za ka iya cewa son barka. Ya za ka kalli wancan kalma ta Kano First?
Ai duk Najeriya duk harka ce ta siyasa. Ba Kano aka fara ba. Mutane da yawa sun yi abu. Da mu ma in ka duba cikin littafin za ka ga Najeriya ta sa. Amma ba wai ka rubuta ne ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Ya shi ne mai muhimmanci. Abu mai muhimmanci shi ne a gani a ƙasa. In aka gani a ƙasa ba sai an faɗa. In kai kana aikata mutanen ne za su san da gaske. Wannan ka fita ka ɗaɗɗaura da kan allo ko da abu da mutane masu matuƙar baƙin jini. In kana gwamnati fa wani lokacin a iska mutum ba ka ma san abin da ake. Musamman mutanen da ba su da mu'amala, ba za ka ɗauki wayan mutane ba, ba za ka zo ka yi mu'amala da mutane ba, ba za ka yi hira da mutane ba. Ai inda ake son da muke gwamnati ina jin duk ba su koyi komai ba. Tun daga kan shi ɗan babban gandujiya da wannan ƙaramin. Babu wani abu da suka koya. Inda sun koyi wani abu, ni kashi biyu nake yi a rana. Tun daga safe har goshin magariba, ko ma sai ne magariba a ofis. Sai nake tashi da lokacin nan da aiki masu fayil, kwangila, masu wane ne, ma'aikatan gwamnati. Da daddare sai kamar wannan goma da na kira ku goma in Allah da ina kan tebur. Babu wani mahaluki komai ƙaryarsa a jihar Kano da zai ce ya je ya ga Kwankwaso bai gani ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko ɗan wani leader, wani jagora ko wani ɗan siyasa, babu shi. Sai dai kai ƙarya. Amma kowa ya yi ƙofa buɗe kai bi government house. In ka zo government house ka zauna sai dai ka gaji Ƙarfe 1, ƙarfe 2 ta yi, kai ka. Amma na ga zan shiga gida sai na kira su ko a tsaye ne, kai malam yaya? Ai kaza, ai kaza, wata sarki yayi na gode, ya zuwa ne ga ka to ga ka ganin lafiya ta kalau ya gaba. A'a, zuwa ne ina neman kaza da kaza. Eh to haka ne, eh to ina da aljihu gungu. In mutum ya zo ya faɗi wani abu da yake neman kwamishina ko wani abu, duk wannan sai abin da ke tura da ka kai rubuta ka kai musu magana. In na ji mutum ya kawo wata gabjejiyar magana, ai na ga wani a daidai unguwa uku, na ga waɗansu mutane wani gida ba idan shi ba ce shigo wannan babban magana ce, ba za a ga ba sai an yi wannan. Ai haka ake gwamnati. Shi sa aka zauna lafiya, ba ɗan siyasa da yake yi. Kuma kamar yadda kowa ya sani, shi ma wannan da shi wancan ɗin da ya fara butulcin da wannan da ya biyo bayansa sun sani. Duk ran da aka je sai da muka yi shekara a ƙarshen tsarin da muke da shi na council, memo ɗinmu na council, wanda yake da gaya mana wanda yi mana hidima wanda ba mu sakawa. Duk sun sani sai muka shekara haka muna yin wannan. Kuma akwai abin bayarwa. Yawanci abin da ke damun mutane shine mutane sun cika tsananin son kai. Wani abin ma yana nan a ya shekara, tunani kake in ka bayar da shi wani zai arziki, ba za ka ba ka san kuma shi wannan wane ya arziki. Kuma babu wani abu da yake kashe gaba da ya wuce alheri. To da yawa ba sa son su yi alheri, abin da suke so kawai su yi kansu, su fi kowa kuɗin da za su iya masu Aliko Kwatan nan su buwa a rinka sa su a cikin shi ne nake cewa kar ka shiga gwamnati. In ka shiga gwamnati, in dai ba kalo kalo kake ko a tarare, za ka zauna cikin mutunci da daraja. Ko baka yi wani laifi da za a zo a kamo ka a wulaƙanta ka. Kana nan a cikin jama'a kuma suna son duka kuɗaɗen da suka shigo mana a wancan lokaci, muka hana kanmu, muka hana iyalinmu, muka hana dukkan wanda ya kamata a hana wajen zalunci. Ai an yi, ka gani alhamdulillah ga muna zaune lafiya kuma muna yin abubuwan da muka gani da taimakawa ƙasa.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙasa Najeriya tana da matuƙar muhimmanci a siyasar wannan lokaci ga jam'iyyar NDC. Zan ɗan mai da kai baya kaɗan akan maganar da Peter Obi ɗin nan. Da yawa za ka ji wasu suna cewa fitar ku daga ADC zuwa NDC kamar wata kafa ce ta ba wa Tinubu dama ya zarce a 2027. Ya kake ji da irin wannan fassara da ake wa motsin ku na siyasa?
Wannan maƙiya ne da mahaukata suke yi. Ka daina sauraron shawara. Ni ma ina ganin sa. Ai na farko na gaya maka daidai. Abu na biyu, abin da mutane suke so su wannan shugabanni abu biyu ne kuma da yawa ba sa haɗuwa. Abu na farko wanda ba shi ne dame su ba, za su ce da kai suna son su ce da Bola. Wanda yake mafi mahimmanci kuma shi ne suna so su ba kansu. Yanzu ka yi tunanin ko da a wata jam'iyya muke da ni da ai kowa san jama'a da ko mahaukaci a ƙasar. Ai masu hankali tunda yanzu akwai wanda suka fi mu shekaru kuma duk su suke haɗa wannan fitina. Ai da sai su kirawo mu in dai so kake a cire Bola Tinubu. A ADC ma kafin mu ta sai a kira mu a ce to in gaskiya ake so wa'annan mutanen su ya kamata mu sa su in dai fitar da Bola Tinubu kake. Kaga ba su ba. Abin da suke so ba sa son Bola Tinubu, maybe da gaske suke ko kuma maybe suna yi ne saboda kansu, tunda an cire Bola Tinubu din su ne suke son su cikin shugabanci. Ko komai da lokaci. Komai a kowace rana, kowane lokaci abin da za ka yi, abin da za ka iya akwai abin da za ka iya. Na ba ku labarin 2015 da na gama ko kuma 2007. Ai ban nemi shugaban ƙasa ba, so nake sai na kafu tukuna. Foundation ɗina ya ƙarfi inda ma na je can na samu shugaban ƙasan ba zan ba ku kuɗi ba. Wai dan ban zan iya ba ko kuma ba na so ba ne. Saboda haka wanda yake son a cire Bola Tinubu inda gaske yake yi, to sai mu ga yayi wani tsari cikakke na gaske tunda ko kowa da sani mu da muke siyasa. Ai kamar team ne na bal. Kai ka san da wancan da wancan ran da aka haɗa ma refu ne ma za ka yanka su ga masu ci. To masu haɗari su suke ta wannan zancen an gan mu mu yaga fiti ko mu yaga abin nan, tunaninsu su ne arewa, su ne ake cuta. Ai mu yanzu mu ake cuta. Mu ne ake cuta. Lokacinmu lokacin da ya dace daidai saiti mu yi, sun hana. Sai waɗanda suke ganin sun yi gaba, in an samu mulki ma kana ganin abin da ya faru lokacin Allah ya ji kansa, abokinmu ne, tare muka yi PF, tare muka yi SDP, ya yi takara ta gwamna, Allah bai bashi ba, tare muka yi 99 da shi na gwamna a wannan lokaci. Amma da ya zo, lokacin da ya zo, ai kaga lokacin ni na san bai da lafiya, kowa ya san bai da lafiya. A wannan karan kamata ya a samu wanda ya dace. Shi kansa Buhari, mu ne muka haɗu muka goya masa baya. Amma ko a lokacin ni na san wannan tana da wasu dalilai muka yi takarar aka kai ta Legas. Duk wannan 'yan Legas da sauransu duk suka zo suka haɗu suka je suka yi wannan aiki. Kuma na gaya Faye, wanda shine shugaban zaɓe, na ce Allah ya baka yawan rai, amma ina so ka rubuta abin da ya faru a Legas, ka yi memoir, ka faɗi gaskiya. Kuma shi ya san wanda ya ci zaɓe a Legas, saboda sai ya san abubuwan da wanda ya je Legas sun ga da aka fara zaɓe, sun ga yadda suka mutane suka gigice, suka ringa yawo duk gaba ɗaya gurin, suka je suka ajiye akwatuna a kasuwa, ba wani kare shi aka yi ba, kowa ma zuwa ake kawai. Amma saboda dimokuraɗiyya ko ba sauri muke ba, ya ce ya yi aka yi aka yi. Amma kaga yanayin da ya zo ai ba na yanzu mafiya yawan da yana cikin ko ƙasar mu ko a gida babu. Sannan ga wannan yanzu, sannan kuma sai aka sake kawo wani tsari wanda a wannan lokaci ba shi ne fi dacewa ba. Ai mu muna da tsari, muna da tunani, ko muna son ƙasar. Kullum abin da muke nema, mu nemo wa ƙasar wato tsari wanda za a an yi wa Najeriya sau da yawa a ƙasar, kuma duk har yanzu ma dai so ake yi.
To, Your Excellency, a kashin farko kenan za mu ƙyale ka ka sha ruwa zuwa minti 5, kana daga bisani kuma sai mu ɗora inda